Masu sauraro, har kullum muna muku lale maraba zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. Inda a yanzu ma dai za ku ji mu ɗauke da sharhin wannan zazzafan fim ɗin, wato mai suna Garwashi. Inda babu shakka a yanzu haka dai za ku ji ƙalubalen da Ma'u take fuskanta a cikin wannan hidimar biki da za a yi nata. Inda babu shakka a yanzu haka dai mahaifin Ma'u ya je yana shirin dawo da uwar gidansa da ya saka. To a dai cikin wannan kuɗi da aka kawo, kuɗi na Ma'u, to dai mahaifinta da shi yake neman ƙarin aure. Wato dai a cikin wannan season fim mai suna Garwashi akwai wasu cakwakiyoyi da kuma wasu abubuwa da suke shirin faruwa a cikin wannan season ɗin na shirin Garwashi. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, ka ci gaba da bibiyar mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji irin rikita-rikitar da ake toyawa a cikin wannan season ɗin mai suna Garwashi. Inda a yanzu haka dai Ma'u ta rasa inda za ta sa kanta domin abubuwa sun fare mata yawa, inda samari guda biyu suka fito a lokaci guda, kuma kowane saurayi tana da bala'in son shi kuma tana so ta aure shi. Inda babu shakka can babu tsimi babu dabara mahaifin Ma'u ya shigo mata da wani wanda take so ya aura, inda ita kuma Ma'u ba ta son wannan wanda mahaifin nata ya kawo mata. To dai a cikin wannan season fim mai suna Garwashi dai za ku ji yadda rikita-rikitar take kamawa tsakanin mahaifin Ma'u da kuma sauran samarin na Ma'u da kuma ita kanta Ma'u. Wannan lamari akwai matuƙar rikitarwa, musamman ma masu kallo, inda muke roƙon masu kallo da su rinƙa yi mana comment a cikin bidiyon mu domin mu rinƙa jin ra'ayoyinku wajen yin wannan sharshi. Inda a halin yanzu yin comment da kuma yin liking da kuma yin subscribe shine ke ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku sharhin da ke wakana a cikin faɗin masana'antar Kannywood. Inda a yanzu haka dai mukan kawo muku abubuwan da suka shafi masana'antar Kannywood a yanzu haka. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da wannan sharhi namu na Garwashi da muke aiwatarwa a wannan lokaci na yau. Inda muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Inda babu shakka mukan roƙonku da ku yi mana liking da kuma comment a ƙasan bidiyon mu domin jin ra'ayoyinku akan wannan season na Garwashi. Shin me ya fi burge ku, ko kuma me ya fi ɗaukar hankalinku, ko kuma me ya fi ba ku tausayi a cikin wannan season ɗin? Duka dai muna so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking a ƙasan bidiyon mu. Shin abin da mahaifin Ma'u ya yi, ya yi daidai ko kuma dai bai yi daidai ba? Inda da kuɗin dai Ma'u da aka kawo yake shirin aiwatar da wani sabon al'amari wanda kowa dai bai so wannan al'amari ya faru ba. Amma haka zalika ba yadda aka iya, sai ga mahaifin Ma'u ya aiwatar da abubuwan da ya ce zai aiwatar. Babu shakka dai wannan abu ya ba wa mutane mamaki, musamman ma yadda aka yi da kuɗin Ma'u aka yi wannan lamari.